Baraka, me yasa kike so rayuwa ta kullum ta ringa tafiya a haka, ta ringa maimaita kanta?
Ba zan taɓa son haka ba Zainabu, ina jin zafin abin da yake faruwa. Amma me yasa za mu ji tsoron halitta bayan akwai Allah?
Na shiga uku.
Kar ki bari wannan kalmar ta yi tasiri a zuciyanki, hakan za ta ringa karya miki zuciya. Ina buƙatar ganin murmushi da kwanciyar hankali a zuciyarki. Wataƙila wannan mutumin shine zai zama sanadiyyar fitanki a cikin halin da kike ciki a rayuwarki. Don haka ki ba shi dama Zainabu, mu san abin da Allah ya ɓoye a tattare da shi ba.
Baraka, wannan matar ta wuce da yanda kike tsammani. Na daɗe da cire aure da farin ciki a zuciyata.
Allah muka ambata shine zai zama garkuwa a tare da ke. Ni dai abin da nake so da ke, don Allah ki yarda da maganata. Kin yi shiru baki ce komai ba Zainabu.
Daga zuciya baki ya kai.
Assalamu alaiki.
Ga idaniya ita ba ta san ba.
Ikon Allah, ashe dai zaki rayu.
Ban gane ba. Dama so kike na mutu?
Baki fahimce ni ba ne Anisa.
To, kin san ni bagwaraciya ce. Ai da sai ki min Hausa ta yadda zan gane.
Ina nufin kin yi losing too much blood ɗinki a lokacin da motar nan ta buge ki.
Sai aka yi yaya?
Ba dan Allah ya sa Abdulmalik ya kai ki asibiti akan gaggawa ba, kuma aka yi sa'a jininki da nashi ya zo ɗaya ba, da tuni kin daɗe a barzau.
Kar ki faɗa min nonsense mana Amina. Abdulmalik ne bani jini?
Yes, of course.
Wannan matsiyacin mara mutuncin?
Anisa?
Wallahi wallahi da a ce ina cikin hayyacina, wallahi ba zan taɓa yadda a samun jinin Abdulmalik ba, saboda na tsane sa.
Wannan wace iriyar sana ce?
Ƙwarai kuwa Amina, wallahi da a samun jinin Abdulmalik a jikina, gwara an banni na mutu.
Ku gara ki mutu Anisa. Domin na tabbata ke wannan da a zamanin mushrikai kika zo, wallahi yana da wahala ki karɓi addinin musulunci.
Me haka ne Aminu?
Kin ga Amina, ki bari in gaya wannan baiwar Allah gaskiya. Ita ji take kamar tafi kowa a duk duniyar nan.
Kaga Aminu, kar ka zafafa, na ji komai. Don haka, zo mu tafi.
Dakata Abdulmalik. Kana nufin wai duk abin da muka faɗa nan kaji?
Na ji komai Amina, dan na kai minti 10 a nan.
To sai me in ka ji? Sai me? Dama ai so nake ka ji, shi yasa na faɗi hakan. Na ƙyamace ka Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba. Kuma ba za ka taɓa burge ni ba, hakanan ba za ka taɓa wanke kanka a gare ni ba.
Ok Anisa, na ji na gode da wannan sakayya taki. Amma irin wannan tsana haka, ai da makami kika samu, kin ga kika kashe ni, sai ki huta.
Na tabbatar da a ce ina da damar yin hakan. A yanzu Abdulmalik tun yaushe da na riga na aika ka barzau.
Anisa, kin san abin da yake faɗa kuwa?
Amina kenan. Ban san dalilin da yasa kike ɗaukan al'amarin yaron nan very serious ba. Did you know that he is very rude?
What? Abokina, ka bari in koya yarinyar nan hankali. Ka fa san an ce wuta fa zuma sai da wuta fa.
Kar ka biye mai son zuciya. Ka je ka aikata da na sani, ka zo kuma daga baya kana lidama. Don haka ka rabu da ita.
Wallahi wallahi kai kuma ko da wasa da kai kuskuren taɓa mayafina ko fatar jikina, wallahi sai ka yi da ka sanin sanina a duniya.
Haka kika ce?
Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne, waye kankane bai ɗau hukunci ba, to duniya kenan bata san gwani ne ba, mara juriya bar shi bai gane hanya ba, kan suwa na ɗoki Ba a san dalili ba. Daga zuciya baki ya kai sako.
Ba ni itacen.
A'a, mu shiga ciki.
Me za ka je ka yi?
Me kike tsammani?
Don Allah.
Dakata. Kar ki ɓaci yawun bakinki, domin ba zan taɓa jin magiyarki ba.
Wai me yasa ba za ka fahimce ni ba ne?
Na fahimce ki mana.
To me yasa ba za ka tausaya min ba?
Na tausaya miki.
Baka tausaya min ba.
Me yasa zaki ce ban tausaya miki ba?
Da ka tausaya min, to da za ka fahimci girman damuwar da za ka jefa ni, wacce kake kiranta da sunan soyayya.
Sam ni ban ga aibin abin da na zo miki da shi ba, saboda haka kuma ba zan taɓa janyewa ba.
Kar ka bari idonka ya rufe.
Idona a buɗe yake, musamman ma da ya kasance kina a kusa da ni.
Ya kamata ka fahimce ni don Allah.
Ba zan taɓa fahimtar ki ba, Zainabu.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne.
Mu je.
Waye ya tantance wanda shi yake zaune, shi fushi fusa.
Ke aikin da na miki siyo min itacen tun ɗazu shine kika je kika zauna?
Waye ya kankane bai.
Assalamu alaikum. Ya haƙuri inna, dan Allah, ni ne na tsayar da ita.
Ke, me hakan yake nufi?
A yi afuwa dan Allah, na shigo ba tare da neman izini ba.
To me yake tafa da kai?
Na zo neman auren Zainabu ne.
Wace Zainabu?
Zainabu dai gata.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba.
Dama bata gaya maka labarinta ba? Ɓoye maka ta yi?
Matsala? Ban sani ba.
Wato kashe da ranka za ta maka? Kaga wannan da kake gani, to tana da cutar hauka. Kuma duk lokacin da cutarta ta motsa, na kusa da ita take kashewa. Saboda ba ita kaɗai ba ce.
Hauka dai, anti?
Ƙwarai, idan kaga za ka iya aurenta a haka, in ta kashe ka a darenka na farko, ya rage naka.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Kai, kaman fa na yadda wallet ɗita fa.
Me kake nufi ne, malam?
Wallahi ban ga wallet ɗita ba, abokina.
Ko bana kun saba shiga mashin nan mutane ku ce wani ba ku da kuɗi wannan yan makarantar nan.
Me kake so ka ce? Ina da Allah saurara, ina maka maganan wallet ɗita ta faɗi, baka san me a ciki ba, kai kana mun magana.
Ya dan ba ni kuɗi na malam. Wallet ɗinka magana haƙƙi na yake ma ko dan kaga yana maka laka laka ne.
Haƙƙin naka to sai aka yi za a cinye maka haƙƙinka ko me?
Ko dan kaga yana maka laka laka ne. Kai,
Me kake shirin yi ne?
dan ba mu kuɗin mu.
Kai, nan fa lokon mu ne fa.
Ka ga mana lokon ku? Eh, in ba sace ka wallahi.
Kai, me kake nufi ne wai?
Me kamar ya bai nake nufi? Ba mu haƙin mu.
Ah, Malam Aminu, lafiya haka ga ka riƙe mai riga, bawan Allah?
Wallahi kin ga daga makaranta ya ɗauko ni ya kawo ni nan. Shine fa yanzu na sauko ina ɗan duba wallet ɗita ban ganta ba. Ina masa bayani shine ya ci kume na haka. Imagine.
Bawan Allah, cika shi, nawa ne kuɗin naka?
₦150.
Ka gaskiya riƙa kin yi saving ɗina. Ai da kin bar shi ma.
Gashi, ka riƙe gaba ɗaya.
Naira 50 ɗin ma ko da 50 ta.
So na yin ƙarasa gida in ɗauko masa.
To, Allah ya baka haƙuri, malam.
Kin ga irin halin nasu ko? Kila ma wanda ya ɗauke wanda ya sauka tare suke tare da shi ya suta lemun ita ma ba mamaki.
Ai da ki
Ba wani abu riƙa ya bari in wuce, zan je gida in ɗan ci abinci, yunwa nake ji wallahi.
Okay, daman a nan ta wurin gidanku yake?
Eh. Eh, ga gidanmu na akwai nan, mashin ɗin ne ba zai ƙarasa ba lokon saboda akwai kwatami, shi yasa na ɗan ce sauke nan.
Allah ya sarki, to shikenan.
Da rabon za mu haɗin ne dai kawai.
Sai an jima.
Ba wani abu, aha.
Yawa, Aminu, na ce ya maganan abokinka Abdulmalik? Sannan ya batun soyayya ta? Ta ranar nan da muka haɗu, ba mu sake haɗuwa ba. Kullum zuciyata tana kwana da zulumi da tunaninsa. Har yanzu ban ji wata amsa ƙwara daga wurinka ba.
Gaskiya Rukayya, abin da zan ce miki, ki yi haƙuri. Saboda Abdulmalik cike yake da soyayyar wata ana ce da ita Anisa. Kusan ko da yaushe ma in dai har zan masa magana a game da ke, to ba ma rabuwa, rabuwa irin ta alkhairi wacce ya kamata mu yi da shi a matsayin sa na abokina. Da wannan nake so in baki haƙuri. Ki cire soyayyarsa a cikin ranki domin haka shi zai fi miki sauƙi a gaskiya. Wannan ita ce shawarata.
Ka yi haƙuri gaskiya Aminu. Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba. Don Allah zan iya sanin ita wannan Anisan? Ko nawa ne zan iya siye soyayyan Abdulmalik a wurinta? Wace ce ita?
Ai abin da baki sani ba Rukayya shine ita fa Anisa bata ma san Abdulmalik yana yi ba. Sannan magana kuɗi da kike yi, yarinyar nan fa yar gidan kwamishina ce a yanzu. Saboda haka ba wani kuɗi da zai rikita ta. Shi yasa nake miki wannan zancen fatin ɗazu. Ki sanar da ita da Allah ko za ta fahimce ki ke.
Ke ƙawata. Ba abin da kuɗi baya siya, amma ban da soyayya. Ki daina ikirarin cewa za ki siya soyayyarta da kuɗi. Komai kuɗi yakan iya siyanta, amma ban da so. Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a. Inda alkhairi Allah Ubangiji ya tabbatar miki. Idan ku ba alkhairi, Allah ya sauya miki da mafi alkhairi ƙawata.
Na gode ƙawata. Kai ma Aminu na gode sosai da irin ƙoƙarin da kake a kaina. Don Allah ina so na roƙi wata alfarma a wurinka. Idan kun haɗu, ka ce ina gaishe shi kuma ina nan ina jimirin soyayyarsa a duk lokacin da ya shirya karɓa.
Shikenan ba komai, zan miki wannan Rukayya. Kin fuga haka ai. Ba wani abu.
Ga idaniya ita ba ta san baƙo.
Na san dai da ƙuruciyarka yanzu dai ba za ka so mutuwa ba ko?
Haka ne. Amma ai ita mutuwa lokaci ne da ita. Da zarar lokacin ka yayi ba makawa sai ka tafi. Don haka.
Kai! Don haka me? Kai yaro fita daga idona in rufe. Babu wanda yake wasa da mutuwa.
Ni ina tare da Zainabu kuma ina ji a jikina cewa sanadiyya ta wannan ciwon da take tare da shi za ta warke insha Allah.
Kai ƙarya ne! Banda irin wannan cutar ta Zainabu. Kowane ciwo yana da magani, amma banda nata. Kowace cuta tana da magani, amma banda tata. Don haka dole ka rabu da ita ko kuma a fara lissafa ka a cikin mutanen da suka rasu a daransu na farko. Ka gani? Ka gani ko? To wannan kukan na munafurci ne da baƙin cikin na tona mata asiri. Tunda ita burinta ne ta raba mutum da rayuwarsa. Saboda haka duk wanda ya zo gare ta sai na gaya mai gaskiya.
Inna, ina ganin fa wannan bai dace ba. Ita fa ya take a gurinki, kamar yadda ke ma uwa ce a gurinta.
Zainabu ba 'yata ba ce kuma ba za ta taɓa zama 'yata ba. Don haka ka gyara zancenka, ni ban haifi 'ya mai baƙin ƙashi ba. Kar ka sake jawo min masifa da bala'i har cikin ɗakina.
Wannan maganar ba zan taɓa fahimta ba, amma zan je in gaya wa iyayena su zo su karɓa min auren Zainabu a haka.
Sai dai kuwa idan bana raye.
Wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne.
Ka ji yaro da nacin tsiya, matuƙar kuwa kaga ka auri Zainabu sai dai bana raye.